Matanka ta zauna a gida, kai ka fita ka je ka yi dako ka kawo mata abinci tana gida. Matanka ta zauna a gida, kai ka fita ka shiga rana ka kawo mata tana gida. Matanka ta zauna a gida, kai ka fita ka je ka yi buga-buga ka kawo mata, ka ciyar da ita, ka bata na kashewa, ka siya mata kaya, ka ɗauki ka lura da lafiyanta, ka bata ilimi. Kaga wannan wane ne a gaba kenan? Mata kenan. To Allah sai ya ce الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض, saboda fifikon da Allah ya ba ma maza na ƙarfi da kuma juriya, sai Allah ya ce su za su tsaya su kare matansu. Sannan sai Allah ya ce wa bima anfaqu, sannan kuma da abin da suke kashewa, kuɗin da suke cirewa suna kashe ma mata. To shi yasa umarni Allah ya yi cewa dole ne a matsayinka namiji kama mace infaq. Abin da ake ce mai infaq shine ka cire kuɗinka ka sai mata abinci, ka cire kuɗinka ka sai ma mace kayan sawa, ka cire kuɗinka ka ba mace kuɗin kashewa, ka cire kuɗinka ka siya ma matanka gida, ka cire kuɗinka ka siya ma matanka mota in kana da shi. Duk abin da kace da shi ka cire ka kashe ma matanka kuɗi. Umarni ne na Allah, dole ne. Shi yasa idan baka shirya kashe ma mace kuɗi ba, kar ka yadda ka yi aure. To kaga duk wannan yana daga cikin darajar mata.